Wai me ke faruwa ne, Lawal? Waye kai?
Ka gaya min.
Waye wannan?
Waye kai? Wannan wane ne?
Gidan waye wannan?
Wannan gidan wane ne?
Jamila, aikin fi kowa sanin sunana. Lawan nake. Lawan nake kamar yadda kika sani. Kuma ni direba ne.
Direba kuma? Direban jirgi ko na mene?
Direba kuma? Direban jirgi ko na me?
Direban jirgi kuma, Jamila? Wani irin direban jirgi? Direban mota dai. Kuma ni direban mai gidan nan ne.
Wai waye mai gidan nan ne?
Amina.
Na'am.
Kin ji tambaye dai.
Ina tambayan shi. A'a, kai. A'a, babu ba. Malam mai sunan babana. Babu. Babu ku ba wannan wallahi ba wannan tsakanin da Sadiq mutunci ne. Na ɗauke shi yayana. Na ɗauke shi abokin aiki. Na ɗauke shi friend ina. Abin da ke tsakanin Sadiq kenan, ba wani magana soyayya tsakanin Sadiq. Sai mutunci da mutuntawa.
Masha Allah.
Baban gida.
Wallahi, assalamu alaikum.
Ni tambaya ta a nan shi ne, akwai raɗe-raɗi da yake yawo a gari cewa kamar babban bakuwa da Sadiq Sani Sadiq a zahiri akwai soyayya a tsakanin su mai ƙarfi. Shin zancen nan haka yake ne ko kawai zargi ne na mutane? Fatan alkhairi a gare ku. A cikin da caji a tashi lafiya.
Ina godiya. Kin ga, ya. Ki gode wa Allah. Ki an sama tambayar nan.
Wallahi ban ma taɓa jin rumour nan ba, ban taɓa jin rumour ɗin nan ba.
Malama Amina.
Rumo ne.
Rumour ne mana.
Kinga. Yanzu me gaskiyar lamari? An samu mutum biyu a jere sun yi wannan tambaya.
Kuma a jere, kuma a bambancin layi ma daban-daban.
Baban gida.
Eh.
Duk da kamar al'ada ce ta ma'abota kallon fim, duk sanda suke ganin wani jarumi da jaruma ana yawan haɗa su tare a cikin fim, sai a yi takaddara musu haka.
An yi soyayya.
Ka san me ka san me ke janyo haka?
Wasu ta tabbata gaske.
Ba a soyayya ƙarya. Gama gaskiya. Duk da wani ya ce za ku yi soyayya, bari mu yi soyayya ta wasa. Kakko da kanku sai kuke ta gaske fa. Yawa.
Eh to mu dai abin da muka kawai dai aiki ne kawai, tsantsan aiki ne kawai mai mutane kyau, maybe suka ga chemistry mu. Kamar yadda muke kalla Indian film ma mun yi wannan ai. Kamar da idan muka kalla Indian movie muka ga ina irin chemistry ya kyau, sai mu ce ah, suna soyayya. Balle a lokacin baka san kan movies ba, irin ka san suna promotion, kusan suna zuwa occasions ko ina tare. In za ka ga in suka yi films ko America ko Hollywood ko Nollywood, za ka ga kusan kullum suna tare, suna coffee tare, suna me tare. So mu ma mun yi wannan tunanin a da. In ka chemistry yayi kyau sai a dinga tunanin ah kai anya wannan ba soyayya suke ba. To tsakanina da Sadiq yayana ne, abokina ne, dan uwana ne ta gurin aiki kenan.
Babu magana
Kenan
Zancen sa ya hau kan hanya.
Babu magana soyayya ta gaske.
A soyayya akwai wa, akwai aboki, akwai kuma mai ba da shawara.
Yanzu dai babu soyayya ta zahiri tsakanin ku.
A ba soyayya tsakanin Sai mutuntawa.
Ko dai ba ki son Ko dai ba ki son ki aure mai mata ne shi sai ki ta zazzaɓi.
A'a wallahi.
To yanzu ina zo yanzu a ce a misali Sadiq ya zo ya kawo kansa ya ce ina son Amina.
Amina.
Zan aure ta a gaske.
Ba zai Sai nake kamar ba zai yi kamar abu ma ba zai shi ba zai ma tunanin ya ce zai zo ya yi wannan ba.
Ah. And why?
Because ex Ex ina abokin shi ne, abokin aikinsa ne, so bare ma yi wannan tunanin ba.
Ba shi da kuɗi ya shi sa.
A yana da hankali. Kamar ka ce wa mutum fuska ne ka zo ka samu abokin ex ina ne. To bayan da za a yi ma yi tunanin soyayya.
Amma kalle shi a addini ya haramta?
A Islamically bai haramta ba.
Now you are talking.
Wato dai kina so ki ce mun ana barin halas ko dan kunya ko?
Yes, abin da nake nufi kenan. Ana barin halak ko dan kunya.
Okay, to.
Ba zai ma yi wannan tunanin ba.
Ina gani. To yanzu gwari-gwari kina ta amfani da kalmar XX nan, za mu iya fassara ta da Hausa kuma wata a turancin ta?
Tsohon kamar abin da ya wuce, tsohon abu.
A'a.
Ina nufin abokin ex ne, as in abokin
Ba ta fassara.
Tsohon mijinki.
mijina ne.
Na gane to. To baban gida Lokaci.
Jamila. Da shirin ƙara aure yanzu nan kusa kuma dai har yanzu ba?
Ni wai ƙara aure? Insha Allah. Insha Allah. Ai kowace mace.
Akwai tsaye ne kuma dai duk wanda ya samu shigo?
Ya a yanzu akwai tsayayye yana mugun so na wallahi. Ma ina son shi.
Bazauri ne kuma dai sabo ne? Eh, to bazauri ne ko sabo ne?
Wannan abin da ke idan an yi ba kuma toshe ƙofa kike kar a samu irin Alamin ba. In an samu wanda ya fi kuma Alamin wai irin Alamin daloli ba.
Yana ma da yana da alhamdulillah.
Ok, to in an samu wanda ya fi shi ma kawai ya zauna a gefe.
Bata amsa tambaya ta ba.
A'a ko an samu da fish like akwai ban da matsala.
Ba ki san tambaya ta.
Komai nake yi wannan na ni a tambayar ba. Ina son waƙa rayuwata. Da ina jin ma zan yi waƙa kwanan nan bayan sallah.
Za ki rubuta da kanki ki rera?
Eh, kuma duniya za su ji shi insha Allah.
Dama can kina waƙa ne ko da yanzu zaki fara?
Eh, na yi ina waƙa siyasa da. Amma ina jin mutane nawa na mawa. Na ma tsohon gwamna mai Rufa'i. Na ma wani Alhaji Kabir. Na ma Babangida Aliyu.
Tsohon gwamnan jihar Neja.
So, eh, sai wane ne?
Saurani. Saurani.
Na dai waƙa siyasa gaskiya.
Ne kuma to Yaushe zaki mun ne karki yi wa Babangida ki mun?
Ina son waƙa. Maka? An gama.
Amma na kina da baiwa da zaki kirkirar waƙa a take yanke ne misali, ko dai a sai kin zauna kin rubuta kin yi nazari tukunna?
Sai na zo na natsu tukunna.
Amma me baki sha'awa kike tunanin waƙa, ko dai zama da madaukin kanwa a baya ne hada samun barinka?
Ina son Tun ina karama na. Kuma na san zan iya. Na san ina da muryar yin shi.
Amma
Dan ina yin kai following page ina ka ji zaka iya jin ainihin voice ina.
Da kina gidan ɗinki, kuna rubuta tare ne kuma dai kina ce masa nan da kaza?
Sai dai kaman kafin mu yi aure akwai wakan da muka yi tare ni da shi.
Wace?
Ba yana gurin shi. Ba wai waƙa ba ne da za a ce duniya ta wannan, ka gane? Ta soyayya ce kawai. Ni da shi muka yi wakan wani Indian film Mohabbatein. Aka canza waƙar. Inda kawai na ji an ga kiɗa an sa na shiga, sai ba zan manta ba, a me sunan shi, Yusuf Karkasara. Yusuf Karkasara taso Anguwa Uku. Shi aka turo cikin wannan din muka A butun ya maka yi wannan yana gaya min baitin ina yi.
Nasiru. Yana yi.
Waƙar kuma ta fita duniya an ji ta?
I don't think so.
Za ki yi tuna yadda kika rera waƙar ko da ko amshi ko baiti?
Bari in gani. Ga ina. Okay. To bismillahi Allah ban iko waƙa na tsara, ni zan fara kuma zan rera, ni zan waƙe Adam mijina.
Tunda kika zo ga wannan baitin waƙar, bari mu miki wata tambaya, ban san ya za ki kalle ta ba. Kina fata ko a ce misali ungulu ta koma gidan Tanzania? Kin taɓa jin haka a ranki misali?
Eh, da dadewa gaskiya.
Banda yanzu?
Da dadewa, da dadewa na ji. Ka san ya zan ce maka,
Tsakanin mata da miji sai Allah.
Yes, na so da kenan a zan. Kaga yanzu haɗe da girma, akwai wasu abubuwan da nake zuwa na hanga, ba wai don ko komawan ba alkhairi ba ne ko na ba. Kawai rayuwa a zan kana girma kana ƙara samun experience kuma kana ƙara sanin me kake so ma rayuwarka. So shine kawai.
To yanzu Malama Amina, akwai wani buri da kika cimmo na in kin shigo Kannywood da zaki cin masa, zuwa yanzu kin cin masa ɗin ko baki cin masa ba?
Eh, to gaskiya zan iya cewa na taka, na fara.
Ok, kin fara ne.
Insha Allah.
To wani buri kike so ki cimma?
Gaskiya burin nan personal ne, amma dai a industry ina so, gaskiya ina so nan gaba in dai har in Allah ya bani tsawon rai a cikin industry, ina son directing. Ina so in zama first na Kani azin wanda aka sani, dan akwai kamar an ce ma akwai wata an gaya mun sunanta, amma to a duniya ba su santa ba.
Director.
Ina so ne a sanna as a director, as in duniya ta sani first director mace a Kannywood.
Kina jin zaki iya ne ko dai kin taɓa gwadawa ne ko kuma a'a?
Ina jin zan iya.
Ok.
Yes.
Bisa ga yadda ke ga ake.
Yeah.
Kin taɓa tunanin ki nemi ilimi?
Na directing? Yes, na fara kaman last aikin da muka yi, tafiyar mu Gombe, a lokacin muka dan fara muna magana da Yunusa Mu'azu. If possible ina so in je in karanta. Because ina so in ga na zama director, ina directing.
Kamar yadda marigayi
Idan kika fito, shi kuma idan ya fito daga nan, ga yadda ya kusa yanan gurin, sai ki natsu, sai ki mai kafin ki magana, sai ki dan kalla can ki ajiyan zuciya. Kin gani? Sai in kwatanta mutum ga inda za ki irin haka ina so in ga ina ba da wannan directions.
Na gane. Wannan shine burinki.
Yeah. Rayuwa ya kusa ka, amma masoyan dai na gode, Allah ya saka da alkhairi da ƙauna da soyayya da komai da kuke nuna mun, ba abin da ce muku sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Amina.
Na'am.
Da masoyan da wanda ba sa son, dukkanin su abu ɗaya ne kawo su. Malam Aminu Saira, me zaki ce a kansa?
In ka ce me zan ce akan malam, ban san me zan iya ce maka akan malam ba. 'Cause malam ya zama, yanzu malam ya zama wani babban part na Rayuwana because sanadiyar shi ta.
Bango. Kin samu sauyi a dare ɗaya.
Sosai, like na ina kai ba abin da zan ce because duk maganar da zan faɗi don in gode ma Malam Aminu Saira, wallahi ba zai, it's not enough because ya sa, in short, kawai dai ba zai iya ba zai misalci ba ne irin in zan gode mai, ban sanya za in gode mai ba, sai dai kuma in dai ce mai kawai Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai ku.